Tashi hadisi na 312 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. Karatu na nawa? Karatu na 102. Ana Anasin alhadisi sani ashara ba'ada 300, hadisi na 312. Ana Anas bin Malikin radiyallahu an, an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a Abdurrahman bin Auf, ya ga Abdurrahman ɗan Auf, manzan Allah, wa alaihi rad'u za'afaranin, wato a tare da shi akwai wani gurbi na gurbin wato kamar turare wanda yake cuɗanyu da za'afaran. Idan ka sa turare a jikinka yana da launi, ai ana iya ganin launin ko? To manzo Allah sai ya ga haka. Faqala annabi, sai babban annabi ya ce, mahayam, ai mahayam, ai akhbirni, ba ni labari. Wannan wani wato larabci ne irin na mutanen Yaman, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa yakan ɗauko larabcin wani ɓangare idan yayi, ko kuma mutane suka zo daga wani gari sai musu larabci irin nasu, tare da cewa fa shi bai taɓa zuwa wani guri ya zauna a wani guri ba. Sai bayan an gama sahabbai su taimaka tambaya, mun ci ka ce kaza, mun ci ka ce, sannan manzo Allah ya zo ya musu wato fassara dalla dalla. An fahimta ko? To nan ma sai ya ce mahayam. Faqala ya Rasulallah, ya ce ba ni labari. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, tazawwajattum ra'atan, na auri wata mace ne. Faƙala, sai babban annabi ya ce, ma asdaqtuha, menene me ka bata sadaki? Qala waznu nawatin min zahabin, wato wani abin awo ne na zinare, shi iya shi na cika na bata. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, barakallahu lak, Allah ya maka albarka. Aulim walau bishatin, kai walima ko da da shatu ne, shatu akuya kenan, an gane ko? To kaga yana da kyau maimakon wannan raye-rayen da ake idan an yi walima, an yi aure, a je a kama wani guri him, a je a zauna gurin ma in ka ji maƙudan kuɗin da ake sawa, abin zai baka mamaki. Idan kai angon baka saba wa Allah ba, to a ciki a gurin akwai masu saɓan Allah da yawa. Me ya saɓan Allah? Idan aka je dai ba magariba ba isha, kuma duk wacce ta yi kwalliya a wannan ranar ba ita ba sallah har sai ta dawo. Haka ne? To shin akwai saɓan Allah ko babu? Saboda haka da samari za su gane da iyaye, idan an zo yin aure a haɗa mata waje ɗaya su ɗan yi walima, a ɗan yi musu tunasantarwa, su yi walima, su ci, a sanya mata albarka, ya fi. Wannan maza da ake haɗuwa abokan ango a ɗan har haɗa, a je a ce ni na kama masa guri, za a yi kaza, wannan kuɗin liƙin da za a yi a haɗa wa amaryar da angon, a ce gashi, sa yi ƙiba na sati ɗaya ko sati biyu, haka ne ko? Sannan ko ba a saɓa wa Allah ba. Amma wannan abin a zo a zauna ana DJ ake cewa ko? DJ ko? To me abin burgewa a ciki? Uwar amarya na rawa, ita ma amarya na rawa, ango ma na rawa ko? To me ribar? Ka taɓa ganin matar da ta zo tana rawa da hijabi? Duk an sa hijabi ana rawa? Eh? Matan ne zalla ko har da maza? Makiɗan ma mazan ne ko? Wasu kalmomin da ake faɗa ma a gurin, Inda wata tana da nazari mai tsaho, zagi yake, ke menene menene, ita ma mecece mecece, wacece wacece, duk kun sani ai. An gane ko? Allah ya kiyaye. Alhadisi salisu ashara, hadisi na kaga kawai manzo Allah ganin sa'i sai ya tambaye shi, sai ya ce manzo Allah aure na yi. Aure kai? Ya ce eh. Me ya sadakin da ka bata? Ya faɗa masa. Ilimi ne. Dan kai kar ka ce in ka haɗu da mutum zaka tambaye shi nawa ka bata sadaki, kar ka tambaye mutum wannan. Shi ma manzo Allah ya tambaye shi, ta iya yiwa idan ya bayar da bai kai adadin da za a bayar bai masa gyara, ko kuma ya ce yayi yawa, ko kuma ce yayi. Saboda haka da ya ba gaya masa, me ya ce da shi? Barakallahu fik, Allah ya maka albarka. Awalim walau bi shati, ka yi walima koda da shatu ne. Wannan kalmar kawai da annabi ya yi, da za ka yi aure ka samo akuya a gyara a zo a ci, riba biyu, ka yi koyi da abin da annabi ya ce a yi. An fahimta ko? Alhadisin salisu ashara ba'da 300, hadisi na 313. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, annahu tallaqa imra'atahu, cewa ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, alhali tana al'ada. Fa zakara zalika Umaru li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Sayyidina Umar ya je ya gaya wa annabi, ya ce ɗana Abdullahi ya saki matarsa tana al'ada. Sabon abu, ya Rasulullahi, kai mana bayani yaya abin yake. Fatagayyaza minhu, sai manzon Allah ya nuna bai ji daɗi ba. An gane ko? Summa ƙala, sannan ya ce liyuraji'uha summa yumsikuha hatta tatahura, ka ce ya dawo da ita har sai ta yi tsarki. Summa tahidu fatatahura, sannan ta sake al'ada ta yi tsarki. Fa in badalahu an yutalliqaha falyutalliqaha qabla an yumassaha. Idan yana so ya sake ta, to ya ƙyale ta sai ta gama al'ada. Idan ta gama al'adarta, al'adar da za ta shiga ya zama bai taɓa ta ba. Ana ji na? Al'adar da za ta shiga ya zama bai taɓa ta ba. Bayan ta gama al'ada ta sake yi, bai taɓa ta ba, to sannan sai ya sake ta. An gane ko? Fatilkal idda, wato idda za ta zama kama amara Allahu azza wa jal, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. Yaya Allah ya yi umarni mace ta yi? Yaya idan mace aka sake ta, yaya, wata 3 ne ko jini 3? Yau wadan kar a ce wata 3, a ta yi wata 3, ai ko wata 3 ba ta yi ba. A'a, salasatu quru, jini 3. In ta jini 3 shikenan al'adarta ta an gama. An gane ko? Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi, hatta ta hida, har sai ta haila, haidatan mustaqbala, hailar da za ta zo, siwa haidatu hallati tsallaqata laqaha fiha, banda hailar da wacce za a sake ta a cikinta. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi, fa hubisat min talaqiha wa raja'aha Abdullahi kama amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kada fa a ɗauka wannan sakin da aka yi wai ya tafi, a'a, bai yi ba. An gane ko? Manzo Allah ya yi masa umarni da ya dawo da ita kamar yadda manzon Allah ya umarce shi. An fahimta? Idan mutum yana so zai saki matarsa, so ake musulmi ya zama ɓacin rai baya hana ka ka bi Allah, farin ciki baya hana ka ka bi Allah. Idan kai fushi, matarka ce, ɗan uwanka ne, abokinka ne, maƙwabcinka ne, ko ma waye, ka nutsu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi fushi kada ya hukunci. Sai malamai suka ce idan yana tsaye ya zauna. Idan kai fushi sai aka kama ka aka zaunar da kai, za a ga temperature za ta ɗanyi ƙasa.
Idan ba ta yi ba, sai a nemo ruwa, sai ya alwala. Idan ya yi alwala ba ta yi ba, sai a ce isalla ko raka'a biyu ne, in Allah da za ka ga ta yi ƙasa. To idan ka nutsu, saboda lokacin da mutum ransa ya ɓaci gaba ɗaya bai da hankali. Da yawa a ɓacin rai ne ake yin abin da daga baya za a zo a yi da an sani. Haka ne ko? Ba ɓacin rai ba ne mutum yake sakin matarsa? Ba ɓacin rai ba ne yake dukan ɗa har ya kashe? Ba ɓacin rai ba ne mutum yake yin wani abu wanda daga ƙarshe ya dawo da ya sani? An fahimta ko? An gane? To saboda haka idan mutum ya zo zai saki matarsa, sai ka tambaya yaya musulunci ya tsara. To musulunci ya tsara in za ka sake ta, kar ka sake ta cikin fushi. Ɗaya kenan. Sannan in za ka sake ta, kar ka sake ta cikin fushi. Sannan kar ka sake ta bayan ta yi al'ada. Misali, da ta gama waccan al'adar, wannan al'adar da ta shigo sabuwa, kafin da ta gama al'ada waccan, ai ta shigo sabon wata kenan. To in kana da niyyar sakinta, kar ka taɓa ta. Ana ji? Sai ta sake al'ada. To in ta sake shigowa wani watan, to nan sai ka sake ta. Allah ya sa an gane. Ba a son watan da ka taɓa ta, idan ta gama ta zo ta yi al'ada ka sake ta, don za ta iya yiwuwa watan da ta yi al'adar, an fahimta ko, tana da ciki. Don zai yiwu ana da ciki kuma ai al'ada. An gane ko? Saboda haka, amma idan ya zama na baka taɓa ta ba wannan watan, sai ta sake yi, an gane ko? To yana nuna ma cikin ba komai. Sannan kuma idan za ka sake ta, ya zama na an kyautata mata. An gane ko? In so samu ne ka bata wani abu wanda zai za ta ka ce ungo ta je. Kuma so ake ita kuma ita macen idan an sake ta ba a so ta yi fushi. Idan saki ɗaya ne ta zauna a gidan. To ita ma fushi take. Idan ka saki mace ɗaya ta ce ha ba, sai ka ce mara zuciya ya sake ki kuma sai ki zauna. An fahimta ko? To kaga duk kaucewa abin da Allah yake nema kenan. Me ake nufi? Shedan ake buɗawa ƙofa. Amma idan matar ta zauna ya sake ta, dududu fushin da zai yi ba shi sati ɗaya zuwa sati 2 zai sauke. Ke kuma ki ta rangaɗa ma kwalliya. Ai dama da san, ai ɓacin rai ne. Da ya zo ya shige, ki ɗan sa ‘yan awarwaranki a hannaye masu ƙara, in ya zo gilmawa ki ɗan kaɗa su. In kika kaɗa sai ki kau da kai, ai zai waiwayo ya ganki. Shikenan, da ya ganki sai ya suɓuto, sai ya yo gurin. Wane wane bai zo ba? Sai ki karya, wa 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 ma kace? E wane ne, cewa ne wane wane wa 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 wa, ko baka gane ba? Wa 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 ɗin nan da yake ya ta rikita shi ne. Sai ya ce to shikenan, ina zuwa. In ya tafi, da ya je in dawowa ya ɗan gyara, ya ɗan sa ƴan kaya, ya ɗan yi wanka sai ya dawo. To ai ke ce. Kamar yaya? Ke kuma kake ja ajin da yawa. An gane ko? Shikenan. An fahimta? Malamai suka ce ko bai ce na dawo da ke ba, idan ya kai hannunsa jikinki shikenan ya dawo da ke. An fahimta ko? To amma an bata nan fa, ko tana ta ma ba zai ba. An ji ko? To hikimomi ne a cikin addini birjik da maslahohi a ciki. Amma an ce an sake ki, a je a ɗebo kaya, a je a yi kaza, a je a yi kaza. Kenan. Allah ya sa mu dace. Wai ai shi ma ai masa ya ji. To ai wato wanda ya fi kowa shine mahalicinka. Ya gaya ma ga yadda za ka yi, ka tsaya iya nan ɗin. An ji ko? Allah ya sa mu dace. Al-hadisin rabi'u ashara ba'da 300, hadisi na 314. An Fatimata binti Qais, an karɓo daga Fatima binti Qais, anna Aba Amru bin Hafsin ɗallaqaha albatta wa huwa ga'ibun. Cewa hakika Aba Amru ya saki matarsa Saki batti. Wato saki batti shine sakin da ba a dawowa. Saki nawa kenan? Wa huwa ga'ibun, baya nan. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, ɗallaqaha thalasan, ya sake ta saki uku. Fa arsala ilaiha wakilahu bi sha'irin, sai ya turo wakili, ya turo ya zo ya gaya mata. An gane ko? Fasakhitatuhu, sai ta fushi da shi. Faqala, sai ya ce, wallahi ma laka alaina min shay, ba komai a tare da ni. Faja'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakarat zalika lahu, sai ta je wajen manzon Allah, sai ta gaya masa abin da mijinta yi masa. Da mutane haka suke kafin mu zama mun haukace. Da kowa in zai wani abu sai ya tambayi malamai, amma yanzu duk sai muka haukace. Wai mutum in ya shiga intanet ya rubuta abu ta bashi ansa, kawai haka yake, sai ya hau yayi. Wannan hauka ne typical. Karatu ba a samun sa a sauƙi, wallahi sai ka tsuguna an koya ma. An fahimta ko? Akwai abin da a karatu yadda larabcin ya fassara ya faɗa haka fassararsa take. Akwai a karatu yadda larabcin ya faɗa fassara ko ba haka take ba. An gane ko? Saboda haka idan ka je kai shirme, to kai za ka yi ta shirme, kana ganin ka yi karatu, ba karatu kai ba. Dole sai kana da malami. An fahimta ko? Za ka kara karatun, ka iya fassara, amma baka san me ake nufi ba, ko kuma a abin da kake tunanin haka ne ya zama ba haka ba ne, amma kana tambayar malamin ka sai ya gaya ma ga yadda abin yake. An ji ko? To ta zo wajen manzon Allah, sai ta gaya masa. Faƙala laisa laki alaihi nafaqatahu nafaqatun. Manzo Allah ya ce ba shi da ciyarwarki, ba zai ciyar da ke ba. Idan ka saki mace saki ɗaya, kafin ta gama idda za ka ciyar da ita. An gane? Saboda har yau matarka ce har sai ta gama idda. An fahimta ko? Amma in saki uku ne, ba sai ka ciyar da ita ba, kun rabu. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi, wala sukuna, gurin zama. In ya sake ki saki uku, ba sai ya zaunar da ke ba. Take in ya je ya sake ki saki uku, sai kin fita daga gidan. Saboda in baki fita ba, to shedan zai iya gilmawa, ai shedanci kuma. Fa maraha, sai ya umarce ta an ta'atadda fi baiti Ummi Sharikin, ta je ta yi idda a gidan Ummu Sharikin. Sun maƙala, sannan sai ya sake cewa, tilkam ra'atun yagshaha a sahabi, ita kuma wato sahabbai na, daga cikin sahabbai na akwai waɗanda sun aure ta. E itaddi inda ibn Ummi Maktum, ki je ki idda a wajen wato ɗan Ummi Maktum, fa innahu rajulun a'ama, domin cewa shi mutum ne shi wato makaho. Tad'ina thiyabaki indahu, zaki iya cire kayanki a inda yake ma. Fa iza halalti fa azinini, idan kika gama iddar to ki sanar da ni, inji manzon Allah. Wa abin da yake nufi, idan kika je wajen wani ko gidan wani, ko aka gaya miki inda zaki je, idan yana nan kika cire kayanki, ai zai ganki, zai ga abin da bai kamata ya gani ba. Haka ne ko? Amma in makaho ne fa, ya ma san kina gurin? An fahimta? Ana nuna maka yadda za ka tsare, kina tsare kanki da wai ai wannan ƙanin miji ne, ba matsala. Ƙanin miji annabi ne shi? Muharraminki ne? Ba muharraminki ba ne. Idan ya ce salamu alaikum, in dai ba yaro ba ne shi, ce salamu alaikum, sai ki ɗauko hijabi ki maƙala. A abokin ɗanki ne, a ai yaro ne, ke kike ganin yaro. Ko ba haka ba ne? Mutumin da ya haura shekara 20, 30, a ce da shi yaro? A ba yaro ba ne. Idan ɗanki ba zai kalli abin da zai burge shi ya sha'awa ba, abokin ɗanki zai iya kalla, ce gaskiya babu wani fa ta haɗu, amma ba zai iya gaya abokin nasa ba. Haka ne ko? Eh, kai, amma fa da babba ne ni da na ko kuma da za ta yadda, ko ba haka ba ne? Saboda haka bai halatta ba. Qalat falamma halaltu zakartu lahu, yayin da na gama Al'ada, wato idda. Sai na gaya wa manzan Allah anna Mu'awiyata bin Abi Sufyan, lalle Mu'awiyatu dan Abi Sufyan wa Aba Jahamin hatabani, da Abu Jahamin, Aba Jahamin da Mu'awiya, ya Rasulullahi, sun zo, kowanne yana nema na, yana so na da aure. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, amma Abu Jahamin, kaga shawara zai bata, fala ya da'u asahu an atiqihi, ya ce shi Abu Jahamin sandansa baya ajiye shi gabarin kafaɗarsa, kullum sandansa yana nan. Wato kinaya ne, yana gaya mata cewa shi fa duka yake. Kaga miji mai duka, in mace ta zo ta ce da kai za ta aure shi, sai ka ce a'a, ina baki shawara kake je ki yanzu yanzu na ya miki muhalafa, ya mammore ki, ya kututtube ki. Ko namijin da in zai daki matarsa dukan namiji yake mata, dunkula hannu yake, sai an je asibiti. Allah ya kiyaye. Wa amma Ma'awiyatu, amma kaga Mu'awiya, fasu'ulukun la mala lahu, yace shi talaka ne. Ashe zaka ba mace shawara, ke wancan wallahi ah, an ji ko in kihi Usama bin Zaidin, yace to ina baki shawara ki auri Usama dan Zaid. Fakarihtahu, sai ta dan doji. An ji ko? Sai ta doji. Sun maƙala, sannan ya sake ce mata in kihi Usama bin Zaidin, ce ina baki shawara ki auri Usama. Fa nakahatuhu, sai ta aure shi. Faja'ala Allahu fi khairan, sai Allah ya sanya alkhairi a ciki. Wa aktabattu bihi, ya samu tagomashi. An fahimta ko? To duk waɗannan yana nuna ma idan mace ta zo neman shawara, nan fa ba a wani rufe-rufe. Wa za ki aura? To yanzu mutane sun zama abin da suka zama. Wai idan ka ba da shawara kakki auruwa ne, idan Allah ya kaddara auren, wane fa cewa da ni kan aure ka, haka ne? To me shikenan sai gaba ko? Shikenan ya daina kula ka, sai dinga ɗaɗɗaure fuska. Me yasa? Wai saboda ka ce kar ya aure ta.